TikTok ta kama da wuta. Mijin Complete Corner ya ƙara aure. Sadiya Haruna ta nemi Shatu da maɗigo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa sai dai mu ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa fa a halin yanzu masana'antar TikTok ta riga da ta rikice, ta kancame, ta kama da wuta. Inda a halin yanzu fa bayan da ta kama da wuta, babban dalilin da ya sa fa TikTok ta kama da wuta shine mijin Complete Corner ya ƙara aure. Duk wanda bai san waye Complete Corner ba, shine wanda aka yi birthday 'ya'yansa inda aka kashe kusan naira miliyan 70. To a halin yanzu fa ya ƙara aure, inda ya yi wa ita Hajiya Fatima Complete Corner kishiya. To amma fa a halin yanzu an samu uban gayya, wato Ashiru Idris Mai Wushirya, ya fito inda yake karyata wannan rahoto, inda yake cewa ko da gaskiya ne, bai kamata a ce ana zuzuta abun ba a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga faifan bidiyon nashi sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga faifan bidiyon sai ku gane idonku.
Amma sai ku ji labarin Alhaji Ahmad ya ƙara aure. Alhaji Ahmad mijin Complete Corner? Wannan wanda suka yi birthday miliyan 70 ne ma ko miliyan 700 ne ma, ni na manta.
Oh.
Tuna su to ita su.
Wannan wace iriyar masifa ce da an toshe nan sai waccan ta buɗe can, da an datse can sai isa gaba ɗayan mu ga mu nan yadda ka san aluja a tsaye muke cin girgirgirgirgir, mun kasa zuwa ko ina. Fancale yayi mana yawa, muna ta fancale. Kai, dole fa jama'a fa sai kun dafi tsanewa fa, a fa dafi tsayuwa fa, a tsatsane fa, a fa tsatsane fa. Ke zila, ke zila, wannan wace iriyar masifa da bala'i ce? Ke ni fa ko da na fito fa da lokacin da ina irin wa'annan bidiyoyin ba fa haka nake ba. Ban taɓa kafa mutumin arziki na ci mai mutunci ba, ban kuma taɓa ci wa mutum fuska ba. Kuma ku je ku bincika, na ba ku wannan assignment ɗin, kaf yawan bidiyoyi na ku bincika ku kama wanda zan zauna in ce wai wata mutuniyar kirki ta yi wata shiga na ci mata mutunci. Sai bakin saki jiki kin yi rigizaza sannan nake zuwa in yi miki, shi ma kuma ba tsine miki zan ba, sai dai in yi abubuwan raha da dariya. Sai Khadija Gulma ta ɗauka, ban sani ba yana cikin kaddarar ta baya cikin kaddarar ta, ita kuma sai ta rufe ido sai ta dinga yi da mutane. Ni amma ba na irin wannan cin mutuncin in fito wai in dinga update update. Duk update din wanda zai fito a social media kusan sai an fara, in ban zo a na biyu ba sai na zo a na ukun da za a turawa. Ana ganin ni ne irin akiril kalam ɗin nan, babban tsinanan da zai iya yin posting din komai a page din shi. Kai, ba fa haka nake ba fa. Ke kuma ba wai zuwa ne in kalubalance ki ba ko in ci miki mutunci. Ki riƙe content ɗinki yana kai miki, amma kin san me yake so in baki shawara? Kar ki taɓa aibata wani ko ki ci zalin wani, ko kawai dan kina da ƙarfin ana kallon ki ki ce barki yafa wani. Duk fa mu fa nema miki Allah yanke mana an mazan. To da ina da abin yin wanda zai zauna a dan Allah kuma dan Allah kuma sai a yi haka kuma shikenan sai a ce ina zauna yanzu yanzu kuma dan Allah jirgi na fi daga bani ma in gani da dan dan nan. Ke ma kuma ba haka rai ya so ba. In Allah ya kawo lokacin yin auren nan, yin auren nan zaki da aurensa da rashin auren Alhaji Ahmad da Complete Corner, wannan duk bai zo gare ku ba. Mu tashi ni abin da yake gaban mu. Wannan wace iriyar mata ce ita kike ni dan manzon Allah a kai ni Complete Corner nan ta bani inda take zo ake mata wannan fancala mai mutunci mai kima, a ce wacce ba za ta saka baki a cikin sabgar ku ba, sai ku shekara kuna abu ɗaya. Ta ki ta yi magana, ba ta da page, standard page wanda zaka ce mata yau gashi Complete Corner ta yi miki message ko ta miki DM ko ta yi mention ko ta yi ba ta yi, ba ta kallon TikTok din, sabgogin gaban ta yi mata yawa, business din ta ma ne a gaban ta. Ba fa wannan Complete ba fa iya fa wannan fa shagon da kuka gani wai shine to ko da shi ka dogara wannan ai kayi bura uba. Kun ga ku kun iya saka kanku mutane a cikin abu gaba ɗaya in mana jam'u. Haka Ahmad SM da ya zo zai yi auren nan kuka dinga kai mari kuna kai gauro. Ina ruwanku da shiga sabgar iyalan wasu? Iskancin namu har ya ɗare kuma mu bar kan karuwai da yan daudu da yan shasha da tsinannu, kuma yanzu kuma iskanci kuma ya dawo kan familin aure. Sai ku zo ku yi uwa ku yi makarbiya. Wasu suna nan uwarsu a ƙasa, su a ƙasa gaba ɗaya babu wanda ya tashi ya motsa, amma kuma wai sun iya fitowa wai su yi fancali, wai su ce za su fancala wanda yake cikin gidan sutura.
Ita fa ta riga fa ta yi kwana, shi yasa aka ce miki complete, sai kuma aka ce kwana. Ki dafi tsanewa ki haɗe min sunayen ki ga me zai baki. Ko me yasa kuke irin wannan abin ne? Sai na fito ne magana sai a ce maula ce. To don gutsun uwarku zan je gurin da babu ne in yi haka. Su FMK nan, haka su Shafawalin nan, haka su Aisha Humairan nan, haka su Hafsat Idris ɗin nan, haka su Laila Usman ɗin nan, haka su Rahama Sadau ɗin nan, haka su Hadiza Gabon ɗin nan, haka su kai. In na fara lissafo maka al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kirki wanda nake murgina abin alkhairi a gurin su, wallahi tallahi inni ne ma suke yi wa wannan abin. Ba na fitowa ina bambadanci ina wani abu, ba lallai in ci gaba da yi ba. To amma da ke su dama ba sun yi ne wai don duniya ta sani ba. Duk wa'annan mutanen wallahi kaɗan na fito muku su daga cikin su. Babu wanda ban murgine shi abin arziki ba, kuma babu wanda baya ganin kima ta daraja ta, babu wanda kuma na kai ban san ta ina zan fara ba. Ya kira ni. Amma complete kwana ita kaɗai ce wai mace, ita kaɗai ce wacce take auren mijin da yake ƙaunar ta fiye da komai. Kai, Allah ya ƙara maka jarumta. Wannan mutumi kai ma ka cika asara maka. Dan sanda na je gidan zuwa na na farko, billahi kudurar da kansa ya miƙo min kujerar da na zauna tsakar gida, ya kuma hau ya shiga falon nan, aka yanko min, aka regato min kan kek ɗin nan, shi ma na zauna na da ke shi a gidan nan. Ina da hotunan ma. Zan tashi tafiya, baiwar Allah nan ta murgino wani abin arziki ta fancalo min shi, ni kuma na fancala na gaba, na yi gaba, na ma yi gaban ai da gaske. Sai na kashe AC, sai na da na ce dama akwai irin waɗannan mutanen a duniya. Ke uwar gida mai capacity, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa amaryan nan ƙoƙarin kwatankwacin samun nasarar rabin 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 abin da kika yi a duniya, dan ke in dai nasara ce. To ban san kuma me zan ce ba. To ke dai Allah ya yi ki a musulma, shi kenan. Kuma sai zo ya juye miki duk wani imomin sa na duniya. Za a zuba ido ne a kalle ki? Dole fa sai an yi bakin ciki. Kai gutsun uwar ku duk wanda ya raga wannan matar tsakanin ni da ku mai cin uwarsa. Ke kuma baiwar Allah, baki nake wannan zagi ba, ke dai ki san inda kika dosa. Ita fa ta fa san fa inda ta dosa fa. Kowa fa yunkuri fa yake yanzu fa. Ku fa gane fa. Na ga masifa. To mu je zuwa, in kuka yi 100 zan yi 1000. Ba ni da asara, ba ni da wani abin yi. To Allah ya tsaya mun. Wa'annan bayan Allah duk da nake tare da su nake lissafo muku su ɗin nan. Kai ba kyautar 100,000 ba ta shiga tsakanina da su. 200, 300 ni ma duk ina yi. Amma kika ji an yi magana miliyan 500, miliyan 100, miliyan kai, in kika ji an yi magana naira miliyan 1, duk miliyan 2, miliyan 3, har 20, har 5, har 500,000. Amma dai daga 500,000, wallahi tallahi, kai kai ke zila, ku farka, ku jiraye ni. Ban fara komai ba akan wannan. Ina ruwanku da aure? Ku je ku yi mining business ɗin ku. Stupid like me zan ke turanci ma duniya ne. Dole in koma ko me tasa ce da tangaran ni ma in koyo saboda ko gaje.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta nemi Shatu da maɗigo. A halin yanzu fa wannan abu na Sayyada Sadiya Haruna ya fara wuce gona da iri. Inda tun satuttuka ko kuma dai in ce watanni da suka gabata, Shatu ta riga da ta fito inda take gayya wa Sayyada Sadiya Haruna maganganu na gaskiya. To a halin yanzu fa ita Sayyada Sadiya Haruna fa ta ce wallahi tallahi ko sama za ta haɗe, sai ta nemi Shatu sun yi maɗigo. Wa iyazu billahi. Masu sauraron mu, amma fa a halin yanzu fa ana jira a ga shin hukuma wani hukunci za ta ɗauka akan Sayyada Sadiya Haruna. Domin kuwa fa wannan abu na Sayyada Sadiya Haruna ya fara wuce gona da iri. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku. Amma ya Allah, kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga faifan bidiyon sai ku gani idon ku.
An yi banning in account in Shatu. Shatu gashi nan, zan yi tagging ɗinta. Gashi nan, wannan rubutun da ku gani, gashi an rubuta Shatu, shi za ku danna. Da kun danna za ku wani abu ya huto, shi za ku danna mata, ku danna mata followers. Dan girman Allah, dan Allah, dan annabi masoya, ku kai Shatu 10,000 a yau.
Shatu, tsaki in ga miki ta magana gaskiya, ba da kowa ba ake faɗa, ba da kowa ba ake faɗa yanzu. Na ga ta yi miki bidiyo, kar ki kuskura ki biya ta, ba ta kai ba. Ba ta kai ba Shatu, ba ta kai ba ki kafe ta a account mai albarka. Wannan account inda kika buɗe ne yanzu mai albarka ne, ba ta kai ba ki kafe ta. Kar ki kafe ta, kar ki mata magana. In banza da ita, in ma kin ga bidiyo bi na iblo kyanta, ba ta kai ba. Wasu neman suna ne. Abin da nake so da ke Shatu ɗaya tak, Anti Jamsi banda so ki zaga. Banda so ki zaga Anti Jamsi saboda tana da mugun mutunci. Tana da mutunci. Mu kin san mutum in ya mana sai mun waɗi. Tana da mutunci, kake ma Anti Jamsi. Kake yi mata. Amma kowanne ci tselen uwar shi ne na saki. Kowace ce ci tselen uwarta, ci tselen uban kowane ne wanda ya kai, amma kake ma Anti Jamsi. Ga account ɗin Shatu, dan Allah masu ya ku yi following ɗinta.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu TikTok ta kama da wuta bayan da mijin Hajiya Fatima Complete Kwana ya ƙara aure, inda a halin yanzu fa ana cece kuce a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok ta riga da ta rabu gida biyu. Inda wasu suke ta magana akan cewar fa ƙarya ne ba a yi wannan aure ba. To amma a halin yanzu fa mafi jan hankali an fi karkata kan an yi auren nan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Sannan kun ga yadda a halin yanzu fa Sayyada Sadiya Haruna ta yi wani aika-aika a masana'antar TikTok. Inda ta je ta sa aka yi banning ɗin account ɗin fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Shatu. Abokiyar faɗanta kenan. To amma fa a halin yanzu mai gayya mai aiki wato Hassan Makeup ya fito inda ya ƙarfafa wa ita Shatu baya, inda ya ce fa wallahi ta ci gaba da tona mata asiri. Dama kuma lokacinta ne, domin kuwa ita dama burin Sayyada Sadiya Haruna ta ga mutum ya tozarta a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Masu sauraron mu, kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.